Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba daga inda muka tsaya cikin littafin Alƙawa'idul Arba'a, ma'ana ƙa'idoji guda huɗu waɗanda ake gina masail a kansu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin littafinsa. Mun yi karatu na ɗaya da na biyu da na uku wanda muka ɗaura a TikTok da YouTube da kuma Facebook. So ci gaba daga inda muka tsaya. A nan gurin, kamar da ku sani, shafi na 110 a cikin wannan littafi. Malam yake cewa: fa'iza arafta anna shirka idza khalata al-ibada afsadaha. Malam yake cewa idan ka fahimci cewar lalle ita shirka idza khalata al-ibada, idan ta cakuɗu da ibada, afsadaha, tana mai lalata wannan ibadar, wa ahbata al-amala, sannan kuma tana mai ɓata ayyuka, wa sara sahibuhu min al-khalidina fi nar, sannan tana mai tabbatar da ma'abocin wannan shirkar ya dawwama cikin wuta. Arafta, to ka sani, ka fahimta, ka gane, anna ahamma ma alaika huwa ma'rifatu zalika, duka mafi mahimmancin abin da yake kanka shine huwa ma'rifatu zalika, ka san shirka da nau'o'inta da dangoginta da jikokinta, sannan kuma ka san sunna, ka san tauhidi da abin da yake warware tauhidin da abin da yake tabbatar da wannan tauhidin. La'alla Allah, ta yiwu Allah subhanahu wa ta'ala, an yukhallisaka min hadhihi shabaka, ya kawar da kai daga wannan, ya tsarkake ka daga wannan shabakar. Shabaka a nan ita ce yanar gizo-gizo. Malam yake cewa wa hiya shirku billah, sai ya kira ta da cewa wannan shabakar a nan gurin ita ce abin da yake nufi da shirka, wacce Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta a cikin Alƙur'ani cewar inna Allah, lalle Allah subhanahu wata'ala, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta wanda ya yi shirka gare shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma koma bayan shirka Allah yana gafartawa ga wanda ya so. Wa zalika, malam adan da a taƙaice shine in ka fahimci cewar shirka tana tabbatar da mutum a wuta, tana sanadin da mutum zai dawwama a wuta, to kaga babu wani abin da yafi muhimmanci a gare ka gurin kiyaye wannan al'amarin. Kamar yadda ka sani a kasuwa, yin buƙatuwa sama da samunka yana ruguza jari. Kamar yadda ka sani, rashin zuwa da wuri a filin jirgi, in za a tashi ƙarfe 1 sai ka je ka ƙarfe 12:30, ka sani cewa jirgi ya barka. To haka fa ake buƙatan ka san cewar ka kiyaye al'amura na yau da kullum, saboda me? Misali na matsalan tauhidi da shirka, saboda me? Kada ka faɗa a ciki. So inna Allah, nan gurin kuma lalle Allah yana gafartawa dukkan wani nau'in zunubi, kaba'ira ne ko da abin da ya shafi kaba'ira ko abin da ya shafi saga'ir ko laman, duka Allah yana gafartawa mutum. Sannan in ba mutum ya halasta ba, ba nuna cewar wannan mutum ya shiga ɗan wuta. So amma idan shirka ne fa, kwata-kwata Allah subhanahu wata'ala ba zai gafarta wa mutum ba kwata-kwata. To amma me abin da yake wannan wurin, Allah yakan iya gafartawa, akan yi ceto akan haka, saɓanin aƙidar Khawarij da wasu daga cikin Mu'tazila da wannan. Sai malam yake cewa da wannan muƙaddima da ya gabata, sai yake cewa zalika bi ma'rifati, da wannan ne zaka gane abubuwa guda huɗu, wani ƙa'idoji da ake gina hukunce-hukunce, zakara Allah ta'ala fi kitabihi, wanda ya ambata a cikin littafinsa Alƙur'ani da hadisi. Alƙa'idatul ula, insha Allah muka zo sai mu ji mecece ƙa'idar kuma ya za mu yi mu gane ta. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da dugadugen mu, ya sanya mu masu albarka a duk inda muka kasance. Amin.